Daga lokacin da aka ɗaura miki aure da mijinki, to kin zamo musakhara, kin zamo horarriya ga mijinki, komi naki nashi ne. Da haka tun daga lokacin da kika sa kafanki cikin gidan miji, a shirye kike ki ma mijinki biyayya, ki mishi da'a, ki amsa mishi kira duk lokacin da ya bukace ki, da safe ne, da rana ne, da marce ne, da dare ne. Kai, a ce mace ta zuba waina cikin tanda, wainan ta zuba shi ya kai inda za ta sa cokali ta juya shi, ta sa cokali za ta juya wainan, sai mijinta ya kira ta, to ta bar wainan ya ƙone. Kar ta ce bari in juya waina, a ki bar waina. Haka aka ce. Ko a kan raƙumi ko a ina ne mijinki ya bukace ki kira ki. Daman ke kullum zaman da kike kina shirye ne yaushe ne oga zai sa ki aiki, yaushe zai buƙaci wani abu a wurinki. Shi yasa ita mace kullum a shirye take, kullum cikin wanka take, kullum cikin kwalliya take, kullum cikin lalle take, kullum cikin kitso take, kullum cikin turare take. Ita kowane lokaci kawai a cikin wanka take. Ma'ana duk zaman da take tana zama ne na jiran umarnin miji. Shi yasa ake so kafin mijinki ya dawo kin kare komai, kin shirya. A lokacin da mijinki ya fita ya tafi kasuwa ko ya fita ya tafi ma'aikata, a lokacin za ki samu sarari, ki tashi ki yi shara, ki yi wanke-wanke, ki dafa abinci, ki gyara yara, ki kare komai kafin mijinki ya dawo. Mataki na uku shine sai ka bata kashi.
A jikinta.
Ka bari sai kowa ya bar gidan, ka nemo bulala, ka sa ta cikin ƙurya, ka bata kashi, kuma kar ka bugi fuska, kawai ka same ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masoya masu bibiyan mu akan aikin alkhairi, barkanmu da warhaka. Wannan baiwar Allah da ɗaura bidiyon ta akan shafi na, sunanta Lubna, haka ta rubuta a saman shafinta. Ni ban santa ba, amma ta rubuto mini saƙo na zagi akan shafi na. Na mata magana, ta faɗi maganganu iya son ranta, kuma ta ce ta yi bidiyo a kaina na musamman. To sai na gamu da bidiyon, to shine na so in mata bayani da ita da masu irin tunaninta, la'alla wannan bayani ya kasance musu haske. Ina roƙon Allah ya shirye mu, ya shirye su gaba ɗaya. Na yi magana akan bugon mace, amma kafin nan ina so ku sani na yi bidiyo daban-daban akan darajar mace, matsayin mace a cikin addinin Musulunci, da kuma matsayin takahin Musulunci ya zo, da matsayin mace a wurin Turawa. Za ku ga tana ta Ingilishi, tana ta Ingilishi. Wato matsayin mace a wurin Turawa, matsayinta a wurin Larabawa kafin Musulunci ya zo, da kuma makanatul mar'ati fil Islam, matsayin mace cikin Musulunci. Na yi magana akan wannan. Sai kuma na zo na yi magana akan mace in ta kangare wa mijinta, za a bi matakai guda uku kahin a sake ta. Mataki na farko, a mata wa'azi. Na yi bayani akan wannan bidiyo, la'alla bata gan shi ba, bata ɗora shi ba. Na yi magana akan a ƙauracewa mace. Sai na yi magana akan bugu, har ma nake cewa ba kowace mace bace ake bugu. Na ce kuma matar da za a buga, an yi bayani akan yadda za a buge ta. Sai na ce kada ka bugi fuska, Annabi ya hana bugun fuska. Kada ka karya mata gaba, kada ka huto kana kulli da mace da ki inda ka a za ka ba ta kashi gwargwadon yadda za ka hore ta. Na ce kuma ya kasance kana da ikon ba da kashi ɗin, ya kasance kashin zai kawo maslaha. Tun da na saki wannan bidiyo, babu wani malami da ya fito ya ce abin da na faɗi ba haka ba ne, ko ƙarya ne, ko ba aya ba ne. Amma sai ga wannan matar ta fito tana zagi, tana ƙaryatawa, tana yin abin da la'alla shi ta gada a gidansu. Wannan mata ba aya take kawowa ba don ta warware maganganuna. Na so a ce tana ka ayoyi ne da hadisai don ta warware magana na a ilmanci ilimi na addini, amma kawai maganganu take iya son ranta, tana ta Ingilishi, tana ta Ingilishi. A tunaninsa Ingilishi wani yare ne mai yayi, wani yare ne mai daraja, wanda in ka iya shi kai wani abu ne. Idan ka shiga shafinta, in ka ga bidiyo da take ɗora kan shafinta, ga ta babu adiko, ga ta da siffa irin na arna. In ba ta yi magana ba za ka ce Jennifer Lopez ne ko Celine Dion ko kuma ka ce Ashanti. Sai ta yi magana ne za ka ce a Ashe Bahaushiya ce kuma musulma ce, gashinta a waje, wanda Annabi ya ce duk matar da ta hoto gashinta a waje Allah ya tsine mata albarka. Tana zaune ta bar gashinta a waje kuma take wa'azi, take ma malamai raddi, malamai fa. To nace to wannan matar ta rasa abubuwa guda 10. Tabbat na tausaya mata sosai. Ni na girme ta, ni ba na rigima da ita a matsayinta na mace. Ni zan yi rigima ne da mahaifinta domin shi ne sa'ana kuma shi ne namiji. Da haka wannan mata ta rasa abubuwa ne guda 10, zan zano muku. Abu na farko, ta rasa mahaifi. Na tabbatar da a ce mahaifinta ya ɗauke ta ya kai ta makaranta, ya sa mata suna mai kyau, ya koya mata Alkur'ani, ya koya mata ladabi, ya koya mata tarbiyya, ya koya mata girman malamai da girman addini, da ta koyi wannan a gidansu da ba za ta huto tana wannan shirmen ba. Ta rasa mahaifi, wanda mahaifin nata in har ya yi sakaki a kanta wurin ba ta tarbiyya, yana raye baya raye, yanzu nan zunubi na kaiwa cikin kabarinsa, tunda laifinsa ne, shi ya barta, bai bata ilimi ba, bai bata addini ba, aka waye gari ta kasance yanda take. To ta rasa mahaifi kuma ta rasa mahaifiya, kuma tana magana akan wai baku da magana sai akan jima'i. Duk wanda kika yana daga kai a duniya yana cewa shi ɗa ne, to ya hutu ta hanyar jima'i ne. Ke kuma ban san wace hanya kika huto ba. Idan ta hanyar jima'i kika huto, ma'ana babanki ya auri mahaifiyarki ne, aure na sunna aka haife ki, to ke ma ƙarfinki a rayuwa shine jima'in nan. Wanda yau inda za ki yi aure, ban sani ba ko kin taɓa yin auren ne, baki ji daɗi ba kika huto, a cikin maganganunki akwai alamun kaman kina fama da zafin zafin zawarci. Ba maki wani namijin ne baki wahala, shi yasa kika tsani wannan, kika hukunta mutane akan wannan. Ko kuma baki taɓa yin aure ba, kawai zunzurutun karuwanci ne. Shi yasa duk wanda karuwanci ya kai karuwanci, ya ta zo bisa TikTok, wata zawara zawarci ya sha mata kai, wata bata samu aiki ba, wata tana so ta yi suna ta samu followers, sai ta zo bisa TikTok, in ma ta yi rawa, in ma ta dinga waƙoƙi na bege da sunan son Annabi, tana rawa, tana iskanci, tana saba ma Annabi, ko kuma ta zo ta dinga ɗauko maganganun malamai tana musu raddi, tana musu rashin kunya. Wanda da a ce babanta mutumin kirki ne, ya koya mata addini, ya koya mata ladabi, wallahi da ko da kuskure malamai suka yi, da za ta kira su ne ta musu tambaya. Kuma ga girman kai, ke ba kowa ba ce, ke mutum ce an halicce ki daga mani, kuma yanzu haka cikin ki cike ke da kashi, kuma za ki mutu ne ki zama mushe, kuma za ki ma Allah bayani. Ki dubi zubinki, ki dubi rayuwanki. Wallahi tallahi ni da na ga tana Hausa, da na shiga kuma na ga tana Fillanci, nace ko ƴar uwarmu ce Bahillata, nace mu Hillani jikokin Ɗan Fodiyo, mun gadi kunya. Bahilla ce ya gadi kunya, bahilla ce da in ya baka ɗiya, in ka auri ɗiyar shi har ka mutu ba za ka kalli idon shi ko ya kalli idonka ba, ba zai mika maka hannu ba, gaisuwa ma daga nesa ake a duke. Hillani ne muka san su da kunya, yau a ce bahillata ta hoto ba a diko, tana fitsara, tana ma malamai rashin kunya. Gaskiya na ji kunya. Wannan mata ta rasa abubuwa guda 10 ne, da a ce ta same su, da wallahi ba za ta hutu da wannan maganganu ba. Mu gamu da ku a cikin kaset na biyu domin ida muku sauran abubuwa.